Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby kashi na 70. Bayan sati 4, yau Friday suka yi final paper ɗinsu, and tun da suka fito daga exam hall around 11, kowa ya je ya sake shiri cikin sign out shirt da suka yi iri ɗaya, kowa nashi ɗauke da sunan shi a jiki. Hall da suka saba gabatar da celebration aka buɗe musu, suka shiga nan suka yi ta celebrating kammala exam ɗinsu, saura fitowa result kuma. Har DJ suka kira yake ta playing musu waƙoƙi iri-iri, masu rawa na yi, masu ɗaukar pictures ma suna yi. A extreme end of the hall, Lamido zaune tana kallon su Bili da ke ta ɗaukar rawa kan stage. Da sun ga wani da bai musu signing jikin shirt ɗinsu ba, za su bar rawan su je a yi musu signing ɗin, su ma su yi ma wanda ba su ba, sannan su sake komawa dance floor. Haka suke ta yi tun ɗazu. Ita tana nan zaune tana kallon su kawai, tunanin yadda za su kwashe da Bobi take yi idan ya ga shirt ɗinta da signing, musamman ma signing namiji. Sai kuma rawa ƙiri-ƙiri da take so ta yi, amma saboda tsoron kishi irin nashi ta kasa yi. Har sha'awan Bili da sauran colleagues ɗinta take da ke wurin take yi, sai ta ji ina ma ba a college ɗin nan yake ba. Ita ma da ba abin da zai hana mata enjoying wannan rana, amma yanzu bata isa ba. Bili ce ta nufo inda take zaune da sauri, tana zuwa ta miƙa mata wayanta da ke hannunta, ta ce, "Your Hamma want to speak to you." Ba musu Aisha ta karɓa wayan suka fara magana da shi. Ita kuma Bili ta ɗauki bottle water da ke ajiye nan kusa da ita, ta zauna tana sipping ruwan tana sauke numfashi. After like 4 minutes suka gama magana da Hamma. Aisha ta shiga miƙawa Bili wayanta kafin ta ce, "Bili, dan Allah zan ɗan yi rawa ko kaɗan ne. Kin ga fa ba zuwa zai yi ba, na san yana hospital wallahi." Girgiza kai Bili ta shiga yi, ta ce, "Ah, ba fa ruwa na Lamido, ba za ki haɗa ni da wannan rigimamman mijin naki ba. Haka nan ki sa ya zo ya tsare ni da idan nan nashi da daɗi ba daɗi ne da su ba." Langwabewa ta yi tana kallon ta kamar za ta sa kuka, ta ce, "Yanzu kenan kin fi son shi a kaina Bili? Dan girman Allah in ɗan shiga in yi, Allah ba daɗewa zan yi ba." Girgiza kai Bili ta sake yi, sai dai kafin ta ce wani abu Aisha ta riga ta zo wuya saboda haushi, ta ce, "Ko baki yadda ba sai na yi wallahi, sai dai ki je ki yi ta faɗa masa, did I don't care." Ga haka ta miƙe za ta bar wurin, Bili ta dawo da ita da sauri tana tare da miƙewa, ita ma tana kallon ta ce, "Amma banda signing, banda signing ko? Kin san fa halin mutumin nan Lamido, ban san ku zo kuna samun matsala akan haka." Ƙwace hannunta Aisha ta yi, ta buɗe bag ɗinta, ta fito da wani shirt ɗin sabuwa sak irin na jikinta, tana nuna Bili riga, ta ce, "In dai ba ke ce munafukar da zaki faɗa masa ba, ba yanda za a iya sani. Ana gama min signing kafin mu fita hall ɗin nan ma zan cire in saka wannan." Kallon ta kawai Bili ke yi, irin ita wannan abun bai gamshe ta ba. A yanda ta ga yake magana jiya, ta san wallahi da ƙyar idan ba su samu matsala kan haka ba, tunda he made it clear cewar baya son wannan abun. Ganin har ta kama hanyar dance floor, ta ɗaga shoulder alamar ba ruwanta, sannan ita ma ta bi ta a baya. Tana hawa kan stage ɗin sai kuma ta juya tana sauko da sauri. Colleagues ɗinta suka kama suka maida ta wurin ɗaya bayan ɗaya. Cikinsu ta je ta samu DJ, ta ce mishi class rep ɗinsu ta shigo, don haka ya samu waƙar favorite ɗinta mai azabar daɗi ya yi playing musu, za su cashe yanzu nan. DJ kuwa ba musu ya sakar musu waƙa mai daɗi, nan suka shiga rawa suna janta. Wai ita ma dole sai ta yi. Tun tana nokiya tana jin tsoro, har dai ta daga baya ta saki jiki ta dilliki rawar ta san ranta. At that moment gaba ɗaya mantawa ma ta yi da wani warning ɗin shi na jiya kan bai so ta yi rawa and bai yadda wani ya taɓa rigar da sunan signing ba. Enjoying ɗinta take yi kawai tana cashiya kamar ba Lamiɗa ba. Sai da ta yi mai isarta sannan ta fara zuwa ana mata signing jikin shirt ɗinta. Duk wanda ta gani da sauri take zuwa wurin shi yana yi mata. Za ta yi sauri ta rufe wurin da kimono ɗin jikinta, wai duk saboda kada ya samu labari idan ya zo. A taƙaice har after 5 suna cikin hall ɗin nan suna abu ɗaya. Ganin yamma ta fara yi, hankalinta ya dawo jikinta. Ta san yanzu duk inda yake ya kusa shigowa college ɗin. Don haka baki alaikum ta fita daga cikin hall ɗin zuwa wani ɗan small room da ke kusa da wurin. Ta shiga ciki da sauri, ta zara kimono ɗinta tana ƙoƙarin cire sign out shirt ɗin. Kawai ta ga mutum a gabanta, bata san sanda gabanta yayi wani irin yankewa ya faɗi ba. Lokaci ɗaya ta saki rigar tana yarfa hannayenta, hawaye har ya ciko eyes ɗinta, ta ce, "Wayyo Allah na." Ƙala bai ce mata ba, sai kimono da ya ɗauka ya miƙa mata, da sauri ta karɓa ta maida jikinta tana kallon shi. Tana gamawa ya kama hannunta a fusace suka fita daga room ɗin. Direct office ɗin shi ya nufa da ita. Mutane.
Na ta kallon yadda ya riko hannunta, amma ko bi ta kansu bai yi ba, don abin da ya dame shi kadai ma ya ishe shi. Yana buɗe ofis ɗin ya tura ta ciki, sannan shi ma ya shiga, ya mai da ƙofar ya rufe, ya shiga kallonta da eyes ɗin shi da suka yi ja saboda ɓacin rai. Kuka sosai ta fara tana yarfa hannayenta, shi kuma bai ce mata komai ba sai tsare ta da yayi da eyes ɗin shi da ta ji sun dawo mata, eyes ɗin shi da ta sani a baya masu sanya mata firgici da natsuwa. Ba tare da ta shirya ba, da sauri ta matsa kusa da shi, ta ɗan ɗaga kai tana kallon shi saboda ya fi ta tsayi sosai. Kawai sai ya lumshe ido eyes ɗin shi don ba zai iya juran kallon ta a haka ba, kare mishi da zuciya za ta yi. Ba zato ba tsammani kawai ya ji ta faɗa jikin shi ta kankame shi tana sakin wani irin kuka da ko shi ya san na shagwaba ne. Kawai muryanta na rawa ta ce, "I'm sorry." Lumshe idanu ya sake yana sauke ajiyar zuciya. Bai san ya zai yi da rashin jin Aisha ba, amma ko Allah ya san ba ƙaramin wahala da shi take yi ba. Buɗe idanun shi yayi tare da ɗago ta daga jikin shi ba tare da ya kalle ta ba. Ya kai hannu ya buɗe kimono da ke jikinta. Nan take uban signing da ke jikin rigar nata suka bayyana. Kallon su kawai Bobi ke yi, ran shi na sake ɓaci. Duk wanda ya yi signing ɗin nan ya san ya taɓa masa jikinta, kuma shi dai Allah ya isan shi wallahi. Da iya classmate ɗinta ne ma da sauƙi tunda mata ne, amma ya san ba za a rasa 'yan nursing a cikin wanda suka yi mata signing ɗin ba. Rintsa ido yayi da ƙarfi, ya ga har wurin chest ɗinta sai da aka yi signing. Ya juya bayanta, nan ma ya ga har waist ɗinta signing ne kaca-kaca. Kawai sai ya juya tare da zaunawa kan sofa yana dafe da head ɗin shi da ya ji kamar zai balle saboda ciwo. Ƙarasawa ta yi ta zauna kusa da shi tare da ɗora kanta a shoulder ɗin shi tana hawaye sosai, ta ce mishi, "Dan Allah ka yi haƙuri Fatina, zaka iya punishing ɗina da any kind of punishment, amma don't mad at me, please. I'm sorry." Hannun shi ya kai a hankali yana shafa kanta saboda yadda kukan ke taɓa zuciyar shi ƙwarai. Sake rangabewa ta tana sauke numfashi, shi kuma murya can ƙasa ya ce mata, "You dance, right?" Shiru ta yi tana rarraba ido kamar munafuka, shi kuma ya saki murmushi mai ciwo. Dama ya tambaya ne wai ko hasashen shi zai zama ba gaskiya ba, amma shirin da ta yi ya tabbatar mishi da cewa ta yi rawa. Zafi sosai yake ji cikin ran shi, wanda in dai zai fito da shi ya nuna mata yadda yake ji, kilan tsorata za ta yi ta gudu, shi yasa yake ƙoƙarin dannewa kawai. Zuwa yanzu ya fuskanci zafi da takura babu abin da zai kara mata sai kangarewa, so it is better ya fara binta da lallami da nasiha, kilan Allah ya sa ya dace. Sake kai hannayenta yayi ta zagaye bayan shi zuwa stomach ɗin shi da su, duk da ba gama zagayewa ta suka yi ba, ta ce, "Fatina, I'm sorry, please." Kai kawai ya iya gyaɗawa yana shafa kanta a hankali yana karanta addu'an da ya zo bakin shi. In short, sun ɗauki lokaci mai tsawo a haka tana ba shi haƙuri kafin ya samu sauƙin abin da yake ji. Sai da ya ɗan natsu sannan ya shiga nata nasiha sosai, wanda har kusan kuka ya sa ta saboda yadda yake magana shows ba ƙaramin zafin abin da ta yi yake ji ba. Bata bar ofis ɗin ba sai da ta tabbata he is no longer upset with her, sannan ya yi dropping nasu a hostel da kanshi bayan sun sha love ɗinsu. Washe gari da safe bayan sun gama 'yan koke-kokensu na rabuwa da juna, Hamma Najib ya kwashe su da su da komai nasu sai jihar Gombe ɗiban fari. Ba a kwana da ku ba wai sai a tashi da ku, wannan kenan. Kwanan ta 2 da komawa su malmam ɗinta ta zo ta ɗauke ta suka wuce Bauchi, wai za a fara mata gyaran jiki and stop dai da aka yi ne na gyaran amarya. Duk da Ammi bata so haka ba saboda zaman Firdausu da Aisha a cewar ta ba abin da yake karawa sai lalata Aisha, saboda ba wani faɗa take yi mata ba sosai. Amma da Daddy ya sa baki haka nan ta haƙura suka tafi Bauchin ba da son ranta ba. Ita fa so ta yi a ɗan zaman nan da za ta yi ta gyara mata zama sosai ta yadda ba za ta je gidan miji tana ba su kunya ba, don ta san halin kayar ta tsaf, har yanzu ba cikakken hankali ne da ita ba. Tun da ranan da suka isa Bauchi ko ƙofar gida bata sake fitowa ba, wai idan aka gyara ba a son shiga rana. Mai gyaran jiki sosai antin nata ta ɗauko takanas take gyara mata ita ciki da waje, don komai da ya danganci gyaran amarya ana mata. And ita da kanta ta fara ji da kuma ganin canji a jikinta. Biki ya rage saura 3 weeks, Bili ta dawo gidan Anti Firdausi da zama saboda shirye-shiryen biki da suka fara ka'in da na'in. Event sosai Bili suke shiryawa ita da Probos, don su ne organizers na komai da za su yi a bikin. Dama kuma halinsu ya kusa zuwa ɗaya, don haka suke ta planning event kala-kala har da su shirme da kusan week guda za a kwashe ana bikin. Ko Lamido da take mayyar biki sai da ta ce ma Bili event ɗin sun yi yawa da ta ga uban abubuwan da suka rubuta za a yi, amma sai Bili ta ce mata babu ruwanta, nata kawai zama ne, amma ko event guda ba za su yi cancelling ba.
Shirye-shirye sosai ake yi ta kowane ɓangare, ba ga ahalin Lamiɗo da Waziri ba, ba ga kuma ga ahalin Hajiya Momi da Anti Sumayya ba. Bride and groom dai nasu ido ne kawai, almost komai na bikin shirye-shirya musu ake yi, so nasu kawai su yi attending ne. Lokacin da Anti Sumi ta faɗa mishi event da za su yi, cewa yayi a rage, that shi baya son big wedding, wai gajiya zai yi ma da attending din event din. Amma Anti Sumi ta ce ko event ɗaya ba za su yi cancelling ba, idan ya ga dama kar ya zo, su za su yi abin su ba tare da amarya. Murmushi kawai yayi ya iya sakar mata, ya wuce flat ɗin shi yana dialing number amaryar shi da rabon shi da sanya ta a ido tun ranar da ta bar Kano. Kirkiri yana son zuwa ya ganta, yarinyar nan ta hana shi. Wai wai Anti Firdaus ba za ta bari ba, which the nurse she is lying. Oh, of course. Kawai shi ma sai ya rabu da ita. Cikin ran shi ya ce zai yi maganin ta ne idan ta shigo hannun shi. Ganin har kiran ta katse bata ɗauka ba, ya ajiye waya yana shiga wanka don dawowar shi kenan daga clinic. Anti Firdausi ta shigo ɗakin da take kwance, hannunta riƙe da bottle water mai sanyi, sai sachet na Inflinin a hannunta. Ta ƙaraso ciki ta zauna gefen Aisha da ke kudindine cikin bargo, ta ce, "Oya, miƙe ki samu ki sha maganin nan, yanzu zaki samu sauƙi insha Allah." Dan buɗe ido Aisha ta yi tana ganin maganin a hannunta, ta wani yatsa na fuska tana maraicewa, ta ce, "Anti, dan Allah ki yi haƙuri, da kanshi zai daina wallahi." A fusace Anti Firdaus ta ce, "Kin san Allah, zan kira Adda in faɗa mata wannan iskancin da kike shan magani kawai ya gagare ki, kuma dan wulakanci har likita na kira ta zo ta duba ki kememe kina kin hana ta ta miki allura, yanzu maganin ma kuma ba za ki sha ba saboda kin maida ni iska." Sake cewa ta yi tana duban small mom ɗin tata, ta ce, "Anti, na rantse da Allah idan na sha baki na zai yi ta sati yana min ɗaci, shi kuma allura fa kin san dai yanda yake min, ba sai na faɗa miki ba." A fusace Anti Firdaus ta ajiye mug da ruwa da ke hannunta, ta ce, "Sai ki ta zama da ciwon ki har bikin naki ya zo, ni ba ruwana." Daga haka ta miƙe ta ficewarta daga ɗakin. A waje suka kusa karo da Fili da za ta kai mata tea ta sha. Ganin yadda ta fito rai a ɓace, Fili ta ce, "Bata sha maganin ba ko?" Anti Firdaus ta ce, "Ina fa ta sha, yarinya sai sheke taurin kai kamar mutanen farko." Girgiza kai Fili ta yi, ta ce, "Bari in kai mata tea ɗin in zo anti, na san wanda ko ba ta so zai iya mata allura." Daga haka ta wuce ɗakin ta dire mata tea ɗin gabanta, ko kallonta bata yi ba, ta juya ta fita. Aisha ta fita da harara kamar idan ta za su faɗi ƙasa. Kawai ba ta da lafiya ma ba za su ɗaga mata ƙafa ba, kowa sai ya yi ta mata masifa kamar an gaji da ita. Bili na fita ta iske Anti Firdausu zaune a falo. Samun guri ta ita ma ta zauna, sannan ta ɗauko wayanta tana searching contact ɗin shi, ta ce, "Anti, Proprietor ne kaɗai zai iya yi mata allura, komai iskancinta da za ta yi." Kallonta Anti Firdaus ta yi kafin ta ce, "Sai kuma mu taso shi tun daga Kano saboda ya zo ya mata allura Bilkisu." Bili ta ce, "Zai zo wallahi anti, shi ma na san da kira idan ba san ganin ta yake ba yanzu. Rabon shi da ita fa tun da muka yi graduation." A jiya zuciya Anti Firdaus ta sauke tana cewa, "To kira shi ki faɗa mishi ya zo ya san yadda zai yi da ita, ni dai dan wallahi idan ta kai ni bango ubanta zan ci, babu ruwana da ita, amarya ce tunda ba ta da mutunci." Bili na murmushi ta yi dialing number ɗin shi tana faɗin, "Ba ma za a kai ga haka ba, zai zo ya yi mata maganin kayan shi." Tana ɗaukan waya bayan ta gaishe shi ta ce mishi, Anti Firdaus ce ta ce idan zai iya zuwa Bauchi ya zo ya duba musu ita, ba ta da lafiya as usual, kuma ta ƙi yadda a yi mata allura, sannan ta ƙi ta sha magani. Bobby da ya ji abin kamar gaba gaba ta kai shi, nan take ya ce zai taho yanzu nan, dan shi ma son ganin ta yake, musamman yanzu da aka ce ba ta da lafiya. Ya san ko ya ce sai gobe ma ba iya baccin kirki zai yi ba, so gwara ya taho yanzu. Suna gama waya ta sanar da Anti Firdausi yadda suka yi da shi, don haka ta sa aka fara shirya mishi abinci kala-kala, yayin da Hajiya A'i ke kwance ɗaki tana bacci, ba ma ta san abin da ke faruwa ba. Bobby na gama waya da Bili ya shirya kan shi shaf shaf, ya ɗauki duk wani abu da ya san zai buƙata tare da key ɗin mota ya fita. Kai tsaye ya shiga flat ɗin Momi ya mata sallama kan zai je Bauchi, wai Aisha ba ta da lafiya. Momi bata yi yunƙurin hana shi ba, ta bi shi da addu'an dawowa lafiya, don ta san yanda duk ya rikice ɗin nan idan ba bar shi ba ya tafi ba hankalin shi ba kwanciya zai yi ba. Yana fita ya faɗa mota da ya wuce gidan su Nur. Haka ya azazzale shi ya shirya shaf shaf, sannan suka shiga motar shi suka kama hanyar Bauchi. Nur sai mita yake mishi, wai daga dawowa gida ko huta bai bar shi yayi ba, ya zo ya wani jajibe shi zuwa Bauchi saboda rashin haƙuri. Bayan da ya bai yi ba da shi akan ya bari sai gobe ba, amma ya dage lallai sai yau. Ka ce dai akan shi aka fara soyayya. Ƙarfe 4 da wani abu suka shigo cikin Bauchi. Direban Anti Firdausi ta tura ya taho da ita da su daga inda suke har zuwa gidanta. Shi ya fara shiga ciki kafin su ma suka shiga da nasu mota. Parking Bobi yayi, ya karasa ciki yayi parking. Direba da ya rako su ta shiga cikin gidan ya sanar da Anti Firdausi karasowarsu. Jim kaɗan ya dawo ya ce musu ta ce su shiga ciki. Ba su yi musu ba, suka fita daga mota suka bi bayan shi har zuwa cikin gidan. Amma falo suka zauna, shi kuma direba ya fita. Bayan 2 minutes Bidi ta shigo falon riƙe da tire ɗin su juice a hannunta. Ta ƙaraso ciki ta ajiye tire akan tebur, sannan ta zauna kan one seater tana ɗan sunkuyar da kanta ta ce, "Barkan ku da zuwa." Nur ya fara cewa, "Barka Bilkisu, ya jikin Lamiɗan?" Ta ce, "Da sauƙi sosai." Ya juyawa ta yi tana kallon Bobi, ya sakar mata murmushi. Murmushin ita ma ta saki, sannan ta shiga gaishe shi. Bayan sun gaisa ta miƙe ta bar falon. Can sai ga ta sake dawowa da wasu ɗirka-ɗirkan warmers ta ajiye, sannan ta sake komawa ta kawo wasu ta kuma ajiyewa, sannan ta wuce don kiran Anti Firdausi. Tare suka dawo da ita falon, ta ƙarasa ciki ta zauna opposite to them tana duban su da murmushi sosai a fuskanta. Masu sauraro, duka duka nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.